Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wani babban ɗan majalisa a ɓangaren jam'iyyar Democrat a Amurka ya a bainar jama'a ya nemi shugaba Biden da ya haƙura da takararsa. Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi gargaɗin cewa za a hukunta duk wanda aka samu da hannu a kisan da aka yi wa ɗalibai shida a zanga-zangar ƙasar. Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da buƙatar shugaba Bola Ahmed Tinubu na yin ƙari a kasafin kuɗin ƙasar na 2024 da naira tiriliyan 6.2.
Majalisa ta amince, ba shakka muna jiran wannan kasafin kuɗin ya zo, musamman na kuɗaɗen da za a yi ƙana albashi da shi. Ayyuka, manya-manyan ayyuka da ya ɗauko ya fara, kuma wasu wurare kuma zai yi.
Za kuma mu ji yadda ta kasance a taron gwamnonin jam'iyyar hamayya ta PDP a Najeriya kan yanayi na matsin rayuwa da ake ciki a ƙasar.
The unprecedented hardship.
Matsin rayuwa da ba a taɓa ganin irinsa ba, wanda mafi yawan 'yan Najeriya ke fama da shi a sakamakon mummunan tafiyar da mulki na gwamnatin da jam'iyyar APC ke jagoranta a ƙasar, da tattaunawa da ake yi kan batun albashi mafi ƙanƙanta da la'akari na musamman.
Shirin zai kai mu har Ghana, amma sai bayan Aisha Sharifa ta gabatar da labaran duniya.
Babban ɗan majalisa ɓangaren jam'iyyar Democrats Adam Schiff ya kira a bainar jama'a ga shugaba Biden akan ya haƙura da takararsa, yana ƙara kira akan wanda ake a cikin jam'iyyarsu. Mr. Schiff ya ce ƙasar na cikin tsaka mai wuya, wanda kuma yana da matuƙar damuwa akan ko shugaba Biden ɗin zai iya kayar da shugaba Donald Trump a zaɓen watan Nuwamba da za a yi. Ya ce lokaci yayi da ya kamata Mr. Biden ya haƙura da takara domin tsare ƙimarsa. Mr. Biden dai na shan kiraye-kiraye akan ya haƙura da takara tun bayan rashin taɓuka abin kirki da ya yi a lokacin muhawarar da suka yi da Donald Trump. Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi gargaɗin cewa za a hukunta duk wanda aka samu da hannu a kisan da aka yi wa ɗalibai shida a yayin zanga-zangar da aka yi a ƙasar. Tana magana ne kwanaki bayan rikicin da ya ɓarke sakamakon sabuwar dokar da aka bullo da ita akan bayar da aiki a gwamnatin ƙasar. Yawancin ɗalibai na sukar ƙudurin dokar, wadda a ƙarƙashinta ta baya ne aka ware wa iyalan waɗanda suka yi wa ƙasar yaƙin neman 'yanci guraben aiki. Shugabannin ɗalibai sun fusata bayan da Ms. Hasina ta bayyana waɗanda ke adawa da sabuwar dokar a matsayin Razakar, wato wata kalma da waɗanda ke da alaƙa da sojojin Pakistan da suka yaƙi ke amfani da ita. Cikin wata hira da BBC, ministan shari'a na ƙasar Anisul Haq ya ce,
We do not want that such incidents should recur, and we will surely
Ya ce ba ma son wani abu makamancin wannan ya sake faruwa, kuma za mu tabbatar da ɗaukar matakai nan da kwanaki masu zuwa domin ganin ba a sake rikici irin wannan ba. Jagorar adawa a Venezuela Maria Corina Machado ta ce an kama babban mai tsaron lafiyarta ƙasa da makonni 2 kafin zaɓukan da za a yi a ƙasar. Ta ce an zargi mai tsaron lafiyar tata da cin zarafin mata bayan da ya kare ta tare da ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar su daga wani hari da wasu gungun mata suka yi yunƙurin kai musu. Mr. Machado ta bayyana lamarin a matsayin tsararre da mahukuntan ƙasar suka shirya don a bar su ba tare da masu tsaron lafiyarsu ba.
As the Venezuelan election approaches, tensions in the South American
Wakilin BBC ce yayin da zaɓen Venezuela ke karatowa, ana ƙara samun zaman ɗarɗar a ƙasar da ke kudancin Amurka. Kamen da aka yi a baya-bayan nan babu abin da zai yi wajen rage zaman ɗarɗar ɗin. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta ce an kama mutum fiye da 100 da ke goyon bayan jam'iyyar adawa ta ƙasar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus ta sanar da zabtare rabin taimakon sojin da take baiwa Ukraine zuwa dala biliyan 4 a shekara mai zuwa, a cewar wani daftarin kasafin kuɗi da majalisar ministocin ƙasar ta amince da shi. Ministan kuɗin ƙasar Christian Lindner ta bayyana tabbacin, wato ta bayar da tabbacin cewa za a ci gaba da baiwa Ukraine tallafi a ƙarƙashin wani shiri na ƙungiyar ƙasashe bakwai da ke da ƙarfin tattalin arziki, wato G7, inda za a tara mata dala biliyan 50 daga kuɗin ruwa na kadarorin Rasha da aka rufe. Jamus ita ce ƙasa ta biyu da take baiwa Ukraine tallafi bayan Amurka. Fiye da rabin al'ummar Sudan na cikin haɗarin fuskantar yunwa a yayin da batun shigar da kayan agaji ke fuskantar matsanancin yanayi sakamakon faɗan da ake. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce yawancin waɗanda lamarin zai iya shafa na yankunan da rikici ya fi kamari da kuma inda cutuka suka ɓarke.
Rahoton hukumar na baya-bayan nan ya yi gargaɗin cewa yanayin da ake ciki a yanzu na damuna a ƙasar zai iya shafar hanyoyin kula da lafiya da kuma yadda ake shigar da kayan agaji. Gargaɗin ya zo ne a yayin da ake ci gaba da tattaunawa da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi jagoranta tsakanin ɓangarorin da ke rikici da juna a Geneva, inda aka mayar da hankali akan yadda za a riƙa shigar da kayan agaji da kuma kare fararen hula. Fiye da mutum 14 aka kashe, sannan wasu miliyoyi kuma sun rasa matsugunansu a rikicin ƙasar da aka shafe watanni 15 ana yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC.
To madalla, a gaishe ki Aisha Sharif Baffa da labaran duniya. To watakila kuka ji cikin labaran duniyar, Prime Minister Bangladesh Sheikh Hasina ta yi gargaɗin cewa duk masu hannu a mutuwar mutane shida sakamakon zanga-zangar ɗalibai za su fuskanci hukunci duk girman mukamin mutum ko aƙida ta siyasa. Prime Minister na waɗannan kalamai ne bayan kwashe kwanaki ana rikici kan wani shirin gwamnati na ɗaukan aiki mai cike da cece kuce. Ga Zubairu Ahmad da ci gaban rahoton.
Galibin ɗalibai a ƙasar ta Bangladesh na adawar dokar da aka samar a ƙasar da ta ware kashi 3 na yawan guraben aiki da za a bayar da su ga dangi da 'yan uwan waɗanda suka yi yaƙin kwatar 'yancin kan ƙasar kusan shekaru 53 kenan. Shugabannin ɗaliban sun nuna fushinsu lokacin da Firaministan ƙasar Ms. Hasina ta kira masu wannan ra'ayi da sunan Razaka, wanda ke nufin mutanen da suka taimaka wajen yaƙin kwatan 'yanci tare da dakarun sojojin Pakistan. Ɗaliban dai da suka tsunduma zanga-zangar a babban birnin ƙasar Dhaka sun yi da waɗannan tsare-tsaren gwamnatin ƙasar.
কিভাবে সরকার এটা বলতে পারে যে রাজনৈতিকীকরণ করা হচ্ছে, যেখানে প্রথম থেকেই আমরা
Ya za a ce gwamnati ta ɗauki wannan hukunci haka? Mun sha faɗa cewa mu ɗalibai ne, lamari ne da ya dace ya amfani da tunani kafin kafa dokar da za a ce an bayar da fiye da kashi 50 na guraben aiki ga dangin masu riƙe da mukamin gwamnati. Duk ƙasar da ta san kanta ba za ta aikata hakan ba.
কখনো 56% কোটা এটা মেনে নেওয়ার মতো না।
A wata hira da BBC, ministan shari'ar ƙasar Anisul Haq ya ce gwamnati na neman zaman lafiya, ba ta muradin kowane irin tashin hankali.
We do not want that such incidents should recur, and we will surely take steps in the coming
Ba mu fatan irin wani lamari ya sake aukuwa, kuma za mu ɗauki matakai cikin 'yan kwanaki masu zuwa domin tabbatar da an daƙile aukuwar kowane irin tashin hankali. Duk zanga-zanga na da sassa biyu, kuma wani abin lura a nan shine duk lokacin da ɓangare ɗaya ya ɗauki matakin rage wa talakawa raɗaɗi, wani ɓangaren zai ce ana yi masa mulkin mallaka ne.
The suffering of the ordinary people, one cannot call it that it has unleashed a reign of terror.
An dai samu hatsaniya a babban birnin a yau Laraba bayan da aka girke jami'an tsaro a harabar jami'o'i lokacin da ɗalibai ke rera waƙoƙin da ke cewa ba za mu bar jinin 'yan uwanmu ba ya tafi a banza. Zanga-zangar dai na cikin manyan ƙalubale na farko da gwamnatin Hasina ke fuskanta tun bayan da ta sake ɗarewa kan karagar mulki karo na huɗu a jere a wani zaɓen da ya gudana a watan Janairun bana, wanda 'yan adawar ƙasa na jam'iyyar Bangladesh Nationalist Party BNP suka ƙauracewa. Ƙungiyoyin kare haƙƙin na Adam na Amnesty International da Amurka sun yi Allah wadai da tashe-tashen hankalin da ake samu a ƙasar, inda suka yi kira ga gwamnatin Hasina da ta kauce wa afkawa masu zanga-zangar lumana. Ana.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. To a Najeriya ma batun ɗalibai ne, inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kaddamar da shirin bayar da bashin karatu na ƙasar a yau. Shugaban ya kaddamar da shirin ne ɗazu a fadar sa da ke Abuja, 'yan makonni bayan ya amince da fitar da naira biliyan 35 domin soma matakin farko na shirin. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da yake kaddamar da shirin yayin wani ɗan takaitaccen buki wanda ya samu halartar shugaban majalisar dattawa da kakakin majalisar wakilai, shugaba Tinubu ya ce ya aiwatar da shirin ne saboda imanin da yake da shi ga cewa ilimi shine babban makamin yaƙar talauci a kowace al'umma.
Without education, there is no vision. Without education, there is no development.
Idan ba ilimi babu hangen nesa, idan ba ilimi babu ci gaba, idan babu ilimi ba za ka ma iya magance talauci da rashin tsaro da cin zarafi a tsakanin al'umma ba. Ilimi haske ne a rayuwa, don haka muke saka jari a cikinsa.
And we are investing in it.
A yayin jawabin nasa, shugaban ya tambayi shugaban gidauniyar bayar da bashin karatun, Dr. Akintunde Sawyerr, ko suna da isassun kuɗin tafiyar da shirin, sai shi kuma ya amsa da cewa.
Your Excellency, at this stage we have more than enough funding.
Mai girma shugaban kasa, a yanzu muna da ma fiye da kuɗaɗen da muke buƙata wajen bayar da wannan bashi. Sai dai watakila idan muka ci gaba da tallata shi, tafiya ta kan kama, mai yiwuwa za mu nemi ƙari. Amma dai yanzu muna da kuɗin da za mu ba duk wanda ya nema.
Da yake wa manema labarai ƙarin bayani daga bisani, Dr. Sawyerr ya ce ɗalibai da jami'o'i daga arewacin ƙasar ne suka fi amfana da shirin a yanzu, saboda yadda suka nuna azama wajen neman bashin, saɓanin a kudanci inda ake da shakku game da gaskiyar shirin.
Inda har wasu ke ganin kamar wata yaudara ce. Sai dai ya ce suna ci gaba da ƙoƙarin faɗakarwa ko a kudancin ma domin jama'a su fahimci cewa ba wasan yara ba ne.
The most skeptical part of the country is in the South. They question everything. Is it true? Is it real?
Yankin kudu shine inda aka fi nuna shakku game da wannan shiri, saboda suna saka ayar tambaya akan komai. Shin wannan abin da gaske ne kuwa, ko dai yaudara ce? Amma muna ƙoƙarin ganin cewa mutane sun fahimci cewa wannan abin ba yaudara ba ne, kuma ba wasa ba ne. Shugaban ƙasa ya fitar da kuɗi domin aiwatar da shi, kuma za mu rarraba waɗannan kuɗaɗe. Sannan ina ganin ko a kuɗin ma wannan shakkun zai gushe idan muka fara rabon bashin.
Begin to disappear when we start paying out.
A yayin ƙaddamar da wannan shirin dai, shugaban ƙasar ya mika cek-cek na kuɗi ga wasu ɗalibai da kuma makarantun da suka samu wannan bashin a tashin farko. Fiye da ɗalibai 1,200,000 ne dai ake sa ran su amfana daga wannan bashin a kashin farko na shirin. Kuma kawo yanzu gidauniyar ta NELFUND ta samu buƙatun neman bashin har 110,000. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a nan kuma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya nemi majalisun ƙasar su amince da buƙatar yin ƙari a kasafin kuɗin ƙasar na 2024 da naira tiriliyan 6.2. Majalisar ta amince da buƙatar ta Tinubu wanda shugabanta Godswill Akpabio ya karanto a zamanta na yau Laraba. Sanata Muhammad Adamu Aliero mamba ne a kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dattijan. Ya kuma ci sa amince da buƙatar shugaban ƙasar ne saboda maslahar al'ummar Najeriya. Ga dai ƙarin bayani da yawa Buhari Muhammad Fage.
Lallai mun samu wannan buƙata daga shi shugaba Tinubu cewa yana son a yi gyaran budget wanda muka riga muka passing da shekara ta 2024 saboda dalilai masu yawa. Na farko dai akwai ƙarin albashi wanda abin da ke ce ma minimum wage, wanda baya cikin kasafin kuɗin da aka yi. Kuma yanzu ma'aikata sun tashi tsaye haikan suna neman lalle a ƙara musu albashi, kuma dole ne ba wata makawa sai an ƙarin wannan albashi ɗin. Kuma ba wata doka da za a yi idan ba a faɗi hanyar da za a samu wannan kuɗaɗen ba. To shine ya ga kafin ya ƙara albashi ɗin bari ya share fage tukuna, sai ya turo yana son a yi gyaran budget ɗin na kasafin kuɗin shekara ta 2024.
To takamaimai me yake so a yi a cikin wannan gyara?
A cikin wannan gyara ɗin a samu kuɗin don idan an kawo mana doka ta minimum wage ya zama ba sai an ce ina kuɗin za a samu kuɗin ba. Wannan shi na farko. Abu na biyu kuma akwai hanyoyi wanda aka ce ma legacy project, wato ayyuka manya-manyan ayyuka da ya ɗauko ya fara kuma wasu wurare kuma zai yi.
Kasafin kuɗin daga kamar tiriliyan nawa ne ake so a ƙara zuwa nawa?
Duka-duka idan an haɗa da kuɗin da za a biya ma'aikata da kuɗin da za a yi ayyuka da su, wato project da hanyoyi da sha'anin rere, ya kama naira tiriliyan 6.
To kuma kafin yanzu nawa ne kasafin kuɗin da kuka amince da shi?
Wancan kasafin kuɗin tiriliyan 28 ne da rabi.
Idan an haɗa zai kai tiriliyan nawa kenan duka?
Ya kama tiriliyan 35.
Shin a ina za a nemo waɗannan kuɗin da za a cike giɓin da za a bawa waɗannan waɗanda za a yi musu ƙarin mafi ƙanƙanta albashi?
Ɗaya daga cikin dalilan da aka faɗa shine za a fara biyan tax ga bankuna waɗanda ke ta'ammali da kuɗaɗen waje, wato foreign exchange. Duk foreign exchange transaction da a fara cajin nasu wani kaso na kuɗin da suka samu riba. Kuma muna ganin wannan ba laifi ba ne. Mu abin da ba mu so a sake cewa talaka ya ba da kuɗi, don abin yawa talaka yawa. Amma in nan bankuna ne, bankuna suna samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa. Sai ka samu banki guda ya samu wajen rabin tiriliyan, wadda duk riba ce kuma ya samu. Ko muna ganin ba laifi ba ne ya ce a ɗibi wani abu daga cikin abin da suka samu riba a wa talaka aiki. Kuma a cikin kasafin kuɗin nan an faɗa cewa za a yi aikin hanyoyi da shi, za a yi aikin railway da shi, za a yi aikin ilimi da shi, za a yi aikin asibitoci da shi. An je an yi waɗannan manyan-manyan ayyuka ɗin.
Amma ina matsayin majalisa kan wannan shawara?
Majalisa ta amince, ba shakka muna jiran wannan kasafin kuɗin ya zo, musamman na kuɗaɗen da za a yi ƙarin albashi da shi. Saboda mu mun ƙagar ma ba ya ƙarin albashi ba. Gaskiya ya zama wajibi gare mu mu saurari wannan ƙungiyar ta ƙwadago.
Shi a zaman lafiya a ƙasar nan.
Sanata Muhammad Adamu Aliero kenan, mamba a kwamitin kasafin kuɗi na Majalisar Dattijan Najeriya. Sai ku je shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin bayanai akan wannan labarin da ma wasu labaran da muka wallafa. Akwai shin ya dace a mayar da zaɓen ƙananan hukumomi hannun INEC? Sai a je a karanta makalar da muka wallafa akan wannan. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 8 saura kusan kwata a agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin dare kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu ji yadda gwamnonin jam'iyyar PDP suka gudanar da taron sa a Najeriya, amma yanzu bari mu je Ghana. Inda ɗazu ne kotun kolin ƙasar ta ɗage yanke hukuncin wata ƙarar neman shiga tsakani da Richard Dela Sky da Dr. Amanda Odio suka shigar ta neman hana majalisa miƙa dokar hana luwaɗi ga fadar shugaban ƙasa domin amincewa. A watannin da suka gabata ne majalisar dokokin Ghana ta amince da wata doka da za a hukunta duk wanda aka samu da laifukan luwaɗi, maɗigo da sauransu, amma wannan doka ta bar baya da ƙura. Ga rahoton wakilin Fahad Adam.
Mambobi biyar na kwamitin kotun kolin Ghana ne suka yanke hukuncin ɗage ranar yanke hukuncin ƙarar nan da mutane biyu, fitaccen ɗan jaridan nan a Ghana Richard Dela Sky da kuma Dr. Amanda Odo suka shigar na neman ta dakatar da majalisar dokoki gabatarwa ga shugaban ƙasa dokar nan wadda za ta amince a ringa hukunta masu laifin maɗigo da luwaɗi. A ƙarƙashin jagorancin babbar mai shari'a ta kotun kolin, Justice Gertrude Torkornoo ne, masu shari'a biyar dukkansu suka amince da ɗage yanke hukuncin domin su ƙara samun lokacin nazari a kai kafin shiga tsakani domin sanin ko za su dakatar da mika shugaban ƙasa dokar da ake ta cece kuce a kai. Tun bayan amincewa da dokar wadda za ta fara hukunta wadda aka samu da laifin maɗigo da luwaɗi da sauransu, hukunci ciki har da na ɗaurin shekaru a gidan yari da majalisar dokokin Ghana ta yi, aka fara cece kuce da tada jijiyar wuya. Tuni dai wasu ƙananan kotuna ƙasar ta Ghana suka ɗage lokacin sauraron irin wannan ƙarar wadda aka shigar gaban su, wadda take janyo wa gwamnati shan matsin lamba a cikin gida da ƙetare, duk da cewa dokar tana samun goyon baya ga mafi yawan al'ummar ƙasar ta Ghana. Sai dai kawo yanzu babu tabbas kan lokacin da kotun kolin ta ƙasa za ta yanke hukuncin wannan ƙara. Wannan magana dai na ci gaba da zama wani makamin yaƙin neman zaɓe yayin da ake shirye-shiryen gudanar da zaɓen gama gari a watan Disamba mai zuwa, inda magana take ci gaba da jan hankali sosai. A ɗaya ɓangaren kuwa, gwamnati ce take ci gaba da shan matsin lamba har da barazana daga ƙasashen yammacin duniya idan har aka amince da dokar. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
A Zimbabwe kuma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama ne suka yi kira da a saki 'yan wata ƙungiyar adawar ƙasar da dama bayan wata babbar kotu a yau ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da aka shigar kan ci gaba da tsare su kafin a yi musu shari'a. An kama gungun mutanen ne a watan Yuni bayan wani samame da 'yan sanda suka kai musu lokacin da suke wata ganawar sirri. An tuhume su da yin taro domin shirya zanga-zanga da yin tashin tashina. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin ƙasar Zimbabwe da ta kawo ƙarshen samaman da jami'an tsaron ƙasar kan kai a inda jama'a ke zaune. Ga fassarar rahoton Shingai Nyoka daga Amina Sahlu Ɗantata.
Alƙalin babban kotun ya bayar da belin ɗaya daga cikin mutanen na ɗan takaitaccen lokaci, amma ya yi watsi da ɗaukaka ƙarar da aka shigar kan sauran 75. Ya ce duk da cewa bai amince da hukuncin ƙaramar kotu ba gaba ɗayansa, hukuncin da kotun majistare ta yanke musu akwai kurakurai a cikinsa. A watan Yuni wani alƙalin kotun majistare ya hana mambobin ƙungiyar mai suna The Citizens Coalition for Change beli bisa hujjar cewa za su iya sake aikata laifin. A ranar 16 ga watan Yuni ne aka kama 'yan ƙungiyar yayin da suke bikin ranar matasa ta duniya a wani gida mai zaman kansa. Masu gabatar da ƙara sun ce suna shirin shirya zanga-zangar kuma sun tada tarzoma lokacin da 'yan sanda suka yi yunƙurin kama su. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta bayyana tserewar a matsayin ta rashin hujja wadda kuma ta saba wa kundin tsarin mulkin Zimbabwe. Ta yi kira ga hukumomi da su tabbatar da cewa 'yan ƙasar za su iya taruwa cikin lumana ba tare da fargabar kama su ba.
An gaida Amina Sahlu Ɗantata da fassarar wannan rahoton. To idan muka sake koma Najeriya ma batun shari'a ne, inda babban kotun tarayya da ke Abuja ta mayar da Philip Shaibu kan mukamin mataimakin gwamnan jihar Edo, inda ta soke tsige shi da majalisar dokokin jihar Edo ta yi a watan Afrilu. Kotun ta ce tsige shi ya saba wa ka'ida kuma ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Philip Shu'aibu da babbar kotun ta mai da shi a matsayin halattaccen mataimakin gwamnan jihar Edo tare da magoya bayansa na ci gaba da rugun tsumin murnar samun nasarar sake komawa kan kujerarsa biyo bayan hukuncin na yau. A hukuncin da alkalin kotun James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya bayar da umarnin a mayar da Shu'aibu bakin aikinsa na mataimakin gwamnan jihar da biyansa albashi da alawus alawus ɗinsa baki ɗaya daga watan Afrilu, tare da maida masa jami'an tsaro da ke bashi kariya hukumance. Ta kuma umarci a takawa gwamna Godwin Obaseki na jihar Edo da majalisar dokokin jihar Edo daga duk wani mataki da zai kai na hana Shu'aibu gudanar da ayyukan ofishinsa na mataimakin gwamna. Ya bayar da umarnin a mai da Shu'aibu kan mukaminsa saboda majalisar dokokin jihar Edo ta ƙi bin ƙa'idojin da suka kai aka tsige shi. Mai shari'a ya kuma jingina naɗin da aka yi wa Omobayo Godwin, sabon mataimakin gwamna wanda ya maye gurbin Philip Shu'aibu. Jim kaɗan bayan hukuncin, Philip Shu'aibu ya yi magana da manema labarai cikin harabar babbar kotun, inda ya nuna godiyarsa ga Allah da kuma al'ummar jihar Edo da suka kasance tare da shi ba dare ba rana.
I want to thank the judiciary. I want to thank Justice Omotosho for his courage, and he has restored confidence.
Ina so in gode wa ɓangaren shari'a. Ina so in gode wa mai shari'a Omotosho bisa jajircewar da ya nuna cewa ɓangaren shari'a shine fata na ƙarshe ga talaka. Ina son mutanen Edo da 'yan Najeriya su kwana da sanin cewa wannan hukunci ya sake tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ginshiƙin kafuwar dimokuraɗiyya ne. Dole ne dimokuraɗiyya ta ɗore a Najeriya.
Sai dai majalisar dokokin jihar Edo ta ɗauka ƙara kan hukuncin tare da gabatar da buƙatar a dakatar da aiwatar da hukuncin har sai an kammala ɗaukar ƙara. Tsigewar dai ta samo asali ne sakamakon kai ruwa rana da aka dare ana gwabzawa tsakanin Philip Shu'aibu da gwamna Godwin Obaseki. Shu'aibu ya zargi Obaseki da kitsa tsige shi saboda aniyarsa ta tsayawa takarar gwamnan jihar Edo a zaɓen jihar da ke tafe cikin shekarar nan ta 2024. Kotun dai ta magantu kan hukuncin da kotun kolin Najeriya ta yanke a baya tsakanin Inakoju da Adeleke a shekarar ta 2007 mai kamanceceniya da karar da Shu'aibu ya shigar a gabanta. Saboda haka tsige Shu'aibu kamar yadda hukuncin ya gano na da alaka da siyasa. Don haka kotun ta umarci wanda ake kara na farko, Sufeto Jan na 'yan sanda, da gaggauta maido da jami'an tsaron wanda ya shigar da kara a matsayin halattaccen mataimakin gwamnan jihar Edo. Duk da wannan tsigewa, Shu'aibu ya tsaya takara a zaɓen fidda gwani na gwamna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, kuma ya ayyana kansa a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen da aka yi. Sai dai an ayyana wani ɗan kasuwa a Shehu Gadolo a matsayin ɗan takarar jam'iyyar a madadinsa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, yau gwamnonin babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya ta PDP suka yi wani taro a birnin Enugu inda suka tattauna kan wasu muhimman batutuwan da suka shafi ƙasa baki ɗaya, kamar halin matsin rayuwa da jama'a ke ciki da ƙarin albashi da 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi. Taron ya kuma duba batutuwan cikin gida na jam'iyyar PDP, musamman ma manyan tarukan jam'iyyar da ke tafe inda za a zaɓi sabbin shugabanni. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Taron ya samu halartar 10 daga cikin gwamnoni 13 na babbar jam'iyyar hamayyar ta PDP a fadar gwamnatin jihar Enugu da ke birnin Enugu, inda ya gudana ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, wanda a ƙarshe ya karanta jawabin bayan taron. Ya kuma fara ne da bayyana batutuwan da taron ya duba.
The unprecedented hardship faced by majority of Nigerians as a result of the dismal performance of the APC-led federal government, the minimum wage negotiations,
Matsin rayuwa da ba a taɓa ganin irinsa ba, wanda mafi yawan 'yan Najeriya ke fama da shi a sakamakon mummunan tafiyar da mulki na gwamnatin da jam'iyyar APC ke jagoranta a ƙasar, da tattaunawa da ake yi kan batun albashi mafi ƙanƙanta, da batutuwan da suka shafi dangantaka tsakanin gwamnatoci, da la'akari na musamman kan 'yancin cin gashin kai na ƙananan hukumomi da sama musu kuɗaɗe.
Sanarwar bayan taron ta kuma bayyana shawarwarin da gwamnonin suka cimma.
The forum notes with dismay and grave concern the mismanagement of the economy by the APC-led federal government.
Taron ya lura cikin kaduwa tare da damuwa matuƙa game da rashin gudanar da al'amuran tattalin arzikin ƙasa yadda ya kamata ƙarƙashin gwamnatin da jam'iyyar APC ke shugabanta, bisa la'akari da irin wahalhalun rayuwa da mafi yawan 'yan Najeriya ke ciki, da Taronmu ya yi amanna cewa ƙungiyar ƙwadago tana da hujjar neman ƙarin albashi, kuma hakan yana da cikakken goyon bayan taronmu.
Minimum wage negotiations. The minimum wage negotiations are becoming unduly protracted in the face of attendant unprecedented hardship and impoverishment of the majority of the people.
Sai dai ya kamata tattaunawar da ake yi ta yi la'akari da batun yadda gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi za su iya biyan ƙarin duk da za a yi.
Taron gwamnonin na PDP ya yi amanna da gudanar tsarin ƙananan hukumomi yadda zai biya buƙatar da ta kamata don a tabbatar an kusantar da gwamnati ga jama'a. Dangane da manyan tarukan jam'iyyar PDP da ke tafe kuwa, sai sanarwar bayan taron ta yi nuni cewa
The congresses leading to the election of the party leaders at the various tiers must be all inclusive.
Tarukan da za a yi nan gaba da za su kai ga zaɓen shugabannin jam'iyya a matakai daban-daban ya kamata su ƙunshi dukkan 'yan jam'iyya, a kasa komai a faifai, kuma a yi su bisa adalci da tsarin mulkin jam'iyya don a samu nasarar gudanar da tarukan cikin nasara a jihohi 36 na ƙasar da babban birnin tarayya Abuja.
Gwamnonin jam'iyyar PDP da yi sun ce suna sane da mawuyacin halin da 'yan Najeriya ke ciki, kuma sun yi alkawarin ganin al'amura sun kyautata kamar yadda suke a shekarun baya, lokacin da hauhawar farashin kayayyaki bata taka kara ta karya ba, lokacin da ake samun kayan abinci da sauƙin farashi, kuma lokacin da farashin mai da na sufuri ba su tsawwala ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma sai fagen wasanni, ga kuma Muhammad Abdu.
Hukumar ƙwallon kafa ta Mexico ta sanar da korar koci Jaime Lozano bayan da aka yi fatali da ƙasar a zagayen cikin rukuni a Copa America. Tun farko an yi wa kociyan ta yin aikin a mataimaki zuwa bayan gasar kofin duniya 2026. Daga na damƙa masa jan ragamar tawagar zuwa ƙarshen 2030, amma bai amince da haka ba. Argentina ce ta lashe Copa America ranar Lahadi bayan cin Colombia ɗaya mai ban haushi, ta ɗauki na biyu a jeran 16 jimilla. Babban jami'in Newcastle United Darren Els ya ce za su yi duk abin da ya kamata domin ci gaba da aiki da Eddie Howe a matakin kocin ƙungiyar. Yana cikin wanda ake cewa zai maye gurbin Gareth Southgate a tawagar Ingila wanda ya ajiye aiki bayan Euro 2024. Shi ma tsohon kocin Chelsea Graham Potter da Mauricio Pochettino suna daga cikin wanda ake alakantawa da aikin kocin Ingila. Chelsea ta fara ɗaukar matakan ladabtar da Enzo Fernandez bayan da ya saka wani bidiyo a kafarsa ta sada zumunta inda hukumar ƙwallon kafar Faransa ta ce ya ƙunshi waƙar wariya da kaskanci. FIFA tana bincike kan bidiyon da 'yan wasan Argentina da dama suka rera waƙar, wadda take tuhumar tushen 'yan wasan Faransa bakar fata. A rera waƙar bayan da Argentina ta lashe Copa America a ƙarshen mako. Chelsea tana da 'yan wasan Faransa bakwai da suke bakar fata da suke cikin 'yan 11 da suke fara yi mata tamola. Da yara da Fofana da Axel Disasi da Bonnet da Leslie Ugochukwu da Christopher Nkunku da Malo Gusto da kuma Malang Sarr. Marseille za ta auna goshin lafiyar Mason Greenwood a shirin da take na ɗaukar ɗan wasan Manchester United. Wata majiya ta ce Greenwood ya amince da kunshin yarjejeniyar da Marseille ta gabatar masa da za ta ƙare a ƙarshen 2029. Magajin birnin Marseille ya soki shirin ƙungiyar na sayan ɗan wasan a makon jiya. Daga ƙarshen ɗage gasar ƙwallon tennis ta Billie Jean da aka tsara cikin Nuwamba daga Sabiya ya koma birnin Malaga, Spaniya, kamar yadda mahukuntan wasannin suka sanar a yau Laraba. Za a fara gumurzun farko a Martin Capena a Malaga daga 13 ga watan Nuwamba zuwa 20 ga watan.
A gaishe ka, Muhammad Abdu.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci da Nabeela Mukhtar Uba ta haɗa mana, Fatawul Muhammad ya sada ni da ku. Ni Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu, a kwana lafiya.